Bismillah.
Ok. Aha. To ai ke ma kin san ba zai yiwu ba, ban gane bismillah ba.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Kamar yadda kika ji na faɗa. Ai ke ma kin san cewa babu yadda za a ci abinci ba tare da ke ba. Saboda haka tare nake so mu ci.
To na ji. Ga shi ne sai ka fara cin kifin kafin mu fara ci.
In ya so sai mu ci abincin tare? To ai kifin ma ya kamata mu ci tare. Ko kuwa? Hmm?
Ka dai fara.
Bismillahirrahmanirrahim. Kifin ko ya daɗi.
Ko?
Ba kaɗan ba fa.
Na ji daɗi da ka ji daɗin shi.
Kin ji daɗi. Da na ji daɗin shi. Bismillah.
Zan ci ai.
Wannan fa munafuka ce, ba ta faɗa muku gaskiyar komai ba. Algunguma ce. Ni yalla bai, kai ku taimaka min, ku bani bindiga ku in harbe ta, in ɗauki fansar ɗana in dai ya mutu. Abin da za ku yi min kenan, dan Allah ku taimaka min.
Hajiya, Hajiya, a gaban hukuma ki. Bai kamata kina magana a nan ba. Wannan ba hurumin ki ba ne.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Abin da nake so da ke, ki gaya mana gaskiyar al'amarin abin da ke faruwa tun kan ki shiga cikin wani ƙangi na wahalarwa. Saboda nan gurin tun da kin riga kin zo ya zama dole sai kin faɗi gaskiya. Abin da nake so da ke, lalle lalle ki gaya mana abin da ke faruwa. Me yake faruwa a wannan al'amari?
Wallahi muna zaune da shi, na zuba mishi abinci. Fara cin sa kenan kawai sai na ga ya faɗi.
To me kika zuba masa a cikin abincin?
Ba abin da na zuba masa.
To me yasa kike cin abincin?
Ba ƙin ci na yi ba. Ina ƙoƙarin ci kawai sai na ga ya faɗi. Abin da ya hana ni cin abincin kenan.
Kina ji na? Ki yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Saboda ke kanki sauƙaƙa wa kanki. Kin ji abin da nace da ke?
Ku yarda da ni, wallahi iyaka abin da na sani kenan.
Kin ga ki gaya mana gaskiya.
Bai kure miki ba. Kina da damar da za ki faɗi gaskiya. Idan kuma ki ɓoye mana gaskiya, za ki faɗi kanki matsala.
Duk abin da zan faɗa muku wallahi bayan abin da na faɗa ƙarya zan faɗa muku.
Faɗa gaskiya da za ki, shi zai iya sauwaƙa miki irin hukuncin da za mu yi miki. Amma na yi alƙawari, idan kika wahal da mu, to mu ma za mu wahal da ki.
Na shiga uku. Wace irin rayuwa ce wannan? Ta yaya ina son mijina? Muna zaune lafiya da shi kuma a ce zan kashe shi.
Ke! Hukuma ba mahaukaciya ba ce. Ba mu da lokacin da za ki riƙa ɓata man lokaci. Ki ɓata kanki. Ki faɗa mana gaskiya kawai.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Idan muke gaya mana gaskiya ba, muna da hanyoyin da za mu tursasa ki gaya mana gaskiya dole. Za ki ga cikin hukuma, za ki haɗe tun da kika zo wurin nan baki ba baki ya tiya gas bakin kofi. Za mu saka ki cikin ruwan tiya gas. Idan kika sake a rocket za a harba ki a jefa ki a tarwatsa ki duniya ma gaba ki in baki faɗa ba. Ki ƙoƙari ki gaya hukuma gaskiya.
Kaga muna lallaɓa ta ne. Amma zan sa ta dukanta sai ta faɗi gaskiya.
Am to fa.
Lefen ƙawata Fatima.
Wa kika tambaya da kika fita?
Wayana ne ba caji, shi yasa ban kira ka na gaya ma ba.
Saboda kina zaman kanki a gidan shi yasa ba ki tashi ki fita ba ki tambayi kowa ba?
A'a, ba haka ba ne. Kawai dai dan na je ganin lefen Fatima, ai na ga ba ni laifi ba ne ba ko?
A naki tunanin na marasa hankali shine zaki tunanin ba laifi ba. To bari ki ji. Daga lokacin da kika sa kafa kika fita daga cikin gidan nan har zuwa lokacin da zaki dawo cikin gidan, mala'ikun Allah ne suke tsine miki saboda fitan da kika yi ba da izinin mijinki ba. Kuma da zai zo da tsautsayi ki mutu, to ina mai tabbatar miki da kin amsa manya-manyan tambayoyi a cikin kabari.
Fatima da ita muka yi yawon rabon katin bikina. Komai na bikina tare muka yi. Kawai don na je ganin lefanta zai zama laifi? Har kake ikirarin cewa wani wai bai kamata ba ne menene?
For your information, wannan shine zai zama rana na ƙarshe da zaki sa kafa ki fita a cikin gidan nan ba tare da kin faɗa ba. Kada ki ƙara. Kin ji na gaya miki kenan ko?
Ban yi maka alƙawari ba, don ko yanzu fita ya kama ni, wallahi sai na fita.
Idan ko kika yi wannan kuskuren, to ina mai tabbatar miki za ki yi fitan da ba za ki dawo cikin gidan nan ba har abada.
Oh, wato barazana kake min da saki ko? To wallahi ina so ka sani duk abin da ta yi min da bikina sai na rama mata.
Wannan wani na da za ki ajiye wayan nan da zan so hakan saboda maganar da za mu yi da ke tana da muhimmanci.
Kunne ne fa yake ji ba ido ba. Ka faɗi maganan ka mana.
Hindatu, gaba ɗaya ba kya kyauta mun. Completely ba na jin daɗin zama da ke. Shin haka zama rayuwar aure ke ne kam?
Kai wallahi ka fiye ƙorafi. Abin da ya kai da wanda bai kai ba sai ka zauna kai ta surutu a kan shi. Haba dan Allah.
A zahirin gaskiya na gaji da zama da ke. Duk wani abu da mace take yi wa miji na kyautatawa babu wanda ke.
Idan zan fita anguwa sai na tambaye ka? Lallai kana da aiki.
Hindatu, amma kin san cewa ba zaman kanki kike a gidan nan ba ko zama na kike yi ko?
To idan zaman ka nake yi ka hana ni fita mana.
Haka kika ce? To bari ki ji. Insha Allah duk wannan rashin mutuncin da kike da wannan wulakancin da kike insha Allah ya kusan zuwa ƙarshe. Ina dab da ɗaukan mataki a kai.
A shirye nake da kai, ni ma zan bi kowace irin hanya don ganin na samo wa kaina 'yanci.
Kar ki damu, ba komai. Yi duk abin da kika ga dama. Wallahi. Ba komai, ya kusan zuwa ƙarshe, komai ya kusa ya ƙare. Kuma ba tun yau ba ina yi miki ƙorafi akan halin da nake fuskanta a cikin gidana. To gaskiya abin ya kai maƙura, abin ya ishe ni yanzu.
Me kuma i faru?
Tun daga lokacin da muka yi aure, babu rana guda ɗaya wanda muka kasance cikin farin ciki da ni da ita. Ruwa wannan ruwa ban isa in umarni a bani ba in sha a cikin gidana.
Mus'ab, ba na son yawan koke akan abu. Zaman aure haƙuri ake da shi. Mace ce kai namiji ne, ƙarƙashin ka take. Halayyar ya mace daban, halayyar ɗa namiji daban. Ba za ka haɗa hankalinka da nata iri ɗaya ba. Dole ka yi haƙuri. Duk gidan auren da ka gani ake tare haƙuri ake yi. Kanka aka fara aure?
Umma, wannan haƙurin ya wuce duk yanda kike tunani. Wani haƙurin idan ya yawa cuta ne yake zama. Shi rayuwar aure haka ake yi kasancewa a ciki ne kullum a cikin baƙin ciki?
Ba zai yiwu a kasance a cikin baƙin ciki ba. Amma dai ka daɗa sawa zuciyarka ruwan sanyi, ka dai daɗa haƙuri akan duk abin da ya same ka, ai iyalinka ce. Dole kowa ika ƙarar iyalin shi haƙuri za a bayar a ga yadda za a samu a daidaita ku, a bi lafa. Ka dai yi haƙuri tunda na ce ka yi haƙuri.
Umma, haƙurin nan fa na yi shi na daɗa, na yi shi na daɗa. Kullum na yau daban na gobe daban. Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ni zan same ta zan mata magana.
Wallahi shiɗaniya ce.
Shiɗaniya?
Ba ta jin shawara, ba ta jin faɗa. Da kin bari kawai ni in wa tufkar hanci kawai, a yi ta ta ƙare kawai.
Ba za a yi ta ƙare ba. Ni dai a yi haƙurin nan shi zan ce ka yi haƙuri. Ka jira ka gani kuma me zan yi a kai. Mus'ab, duk da haka ka yi haƙuri. Ina so ka yayyafa wa zuciyarka ruwa, ba kuma na sanyi. Kuma ina so ka hanga ka hango Ka leƙa ka leƙo, ka dinga tuna baya. Ka tuna fa mahaifinta shine silar abin da ka zama yanzu. Da wata wadata da wata walwala da duk abin da ka sani.
Idan Allah Jannatu, ke a naki abin da kika yi kin yi daidai kenan? Yadda kika bar man ɗaki na a hargitse, ke a tunanin ki daidai kenan? Menene amfanin auren ki da na yi?
Haba dan Allah. To yanzu ta yaya za a yi na san ɗakin ka a hargitse yake? Ni da ba shiga nake yi ba?
Ba shi kike ba. Ki maganar da kike dan Allah. Ki maganar da kike, menene amfanin auren ki da na yi? Har yanzu kin kasa gane abin da nake so da abin da bana so. Har yanzu kin kasa haddace abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Idan lokaci ya bani dama, zan haddace.
Anya, anya kina so ki shiga aljanna kuwa?
A sahun farko ma kuwa, in Allah ya yarda.
Ya ne, ba zai yi ba. Wallahi ba za ki shiga aljanna ba, dole sai kin yi wa mijinki biyayya. Dole sai kin mun biyayya, ko kina so ko ba kya so.
Ah, yanzu shikenan duk biyayyar da nake yi maka ba ka gani? Kai, ba komai. Ai Allah yana kallo.
Cikin makabarta da daddare?
Mus'ab, shi fa zaman aure ba fa yadda ake so ake samu ba. Haƙuri ake yi da juna.
Umma, wai shi kan shi zaman auren nan wai ya ake yin shi ne kam? Yaya zaman aure yake ne?
Yadda ake zaman aure haƙuri da juriya da jajircewa da nuna soyayya da nuna ƙauna da kuma kawaici da kau da ido akan abubuwa.
To idan har haka ne zaman aure, tabbas ko na iya zaman aure, domin duka waɗannan abubuwan da kika lissafa babu wanda ba na yin shi.
Mus'ab, kullum ƙorafi kake yi, kullum sai ka kawo ƙorafi, sai ka dinga ƙorafi akan matarka, wai me kisa ne haka?
To ko idan har zan ci gaba da zama a hakan, to tabbas za a wayi gari babu ni na mutu saboda baƙin ciki.
Ba za ta faru ba, Allah ya kiyaye, ba za ta faru ba insha Allah. Haƙurin dai ka ci gaba da shi kuma ka dinga addu'a, kana gaya wa Allah, kana tsayuwar dare, kana addu'o'i, sadaka, kana daɗa haƙurin kuma insha Allah za a cimma buri. In Allah ya da haka ba za ta faru ba.
To amma umma, ya za a yi? Ina da yadda zan yi. Ina da hukuncin da zan iya ɗauka in yi maganin abin nan, amma an zuba ido ina ta wahal da kaina umma. Ina dalili in saki yarinya. Ba ki dawo ba sai yanzu.
Ah, baka ga saƙon wasiƙa da na ajiye maka a nan ba?
Ke saboda kin raina ni ba za ki gaya ma za ki je anguwa ba, sai dai ki rubuta ki aje min.
To me bambancin da tambaye ka da saƙon da na ajiye maka a nan gurin?
Ke a matsayin ki ta mara hankali wacce bata san darajar aure ba, shi za ki ganin daidai ne, ba laifi ba ne.
Please, dan Allah ka tsaya, kar ka ci min mutunci. Wannan wani irin rayuwa kenan? Na fita ban gaya maka ba, ya zama laifi. Yanzu kuma na ban maka saƙo, na gaya maka cewa na fita, shi ma kana nema ka ci min mutunci a kai. To ka dakata, kar ka nemi ka ci min mutunci, wallahi ba zai yiwu ba.
Ke na gaji da abin da kike min fa.
Dan ka samu ma na gaya maka, shine zaka sa ni a gaba ka dinga yi min faɗa? To tsaya da gaya maka, ko a gidanmu ba a yi min faɗa, ka ji ko?
Oh, ba a miki faɗa. Shikenan, ba zan sake miki faɗa ba.
Amma ki sani wallahi aure zan ƙara.
Aure? Aure fa ka ce?
Ƙwarai da gaske.
Kai kana da hankali kuwa? Kana tunanin cewa za ka ƙara aure a cikin gidan nan ina raye? Kana da hankali, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Wannan fa kamar an yi an gama ne maganar auren nan.
Wallahi baka isa ba. Saboda baka isa ka kawo ta shegiya cikin gidan nan a matsayin matarka ba. Wallahi ka yi ƙanƙanin kaɗan.
Gidana ne fa ba gidanki ba.
Wallahi baka isa ba. Ai ko auren wasa baka isa ka ci za ka yi shi a cikin gidan nan ba, ballantana auren gaske.
Aure kam kamar na yi na gama ne wallahi.
Ai ko ba a cikin gidan nan ba, don ba wata shegiya da ta isa ta zo ta zauna a cikin gidan nan a matsayinta na matarka.
To sai ki sa a gyara miki ɗakin ki na gida saboda kina dab da komawa can.
To kai ma ina so na gaya maka, ka sa a fara haɗa kabarinka tun yanzu. Ka ji ko?
Haka kika ce? To shikenan mu zuba mu gani.
Kana ji na? Ina sake ja maka kunne don wallahi idan baka fasa ba, ni ma ba zan fasa ba, ka ji na gaya maka.
Ai ni a tunanina wannan magana ma ya riga wuce ta tunda yanzu ni aiki zan tafi. Me ya rage?
To ina so na gaya maka, idan har ba za ka janye ba, wallahi gara a damun da gawarka cikin gidan nan idan ka fita aikin. Kin ji irin masifar da ya tsiro min da ita daren jiya? Wallahi kwana ne ban yi bacci ba, yanda na ga rana haka na ga dare.
To, gaskiya mijin nan naki ɗan akuya ne, ba shi da mutunci.
Jidda kaina ya kulle.
Ke kuma me kika ce min?
Na tayar masa da hankali fiye da kima don ganin ya janye, amma yanda kika san zuga shi nake yi. Wallahi ni gaba ɗaya har ma na haƙura. Kawai ya ƙara auren.
Hindatu kike ko? Gaskiya yau kika tabbatar min da baki da hankali. Wa ya ce miki ana barwa namiji ragama? Cabɗe ki.
Menene shawara ƙawata?
Ai bari ki ji in faɗa miki, mafita ɗaya ce. Rintsa idon ki zaki ki karta masa rashin mutunci. Tun daga yau ki hana shi kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ki rinƙa musu ikirarin mutuwa shi da ita. Kin gane?
Kina ganin hakan zai zama mafita?
Sosai ma, ai duk namijin da ya ce zai ƙara wa matarsa kishiya, take cewa duk wacce ya auro sai ta kashe ta, to in gaya miki fasa auren zai yi.
Ta. Ai kuwa duk hanyar da zan bi na hana auren nan sai na bi shi. Bala'i da masifa.
Ni lafiya ƙalau zan zauna a cikin gidana. Ke ce dai ba za ki samu zaman lafiya ba, amma ni lafiya ƙalau zan zauna a cikin gidana.
To ashe ko zan ƙona gidan nan gabaki ɗaya, kuma idan ka kuskura ka tsaya gaba ɗaya har da kai zan haɗa na ƙona a cikin gidan nan.
Aha, wannan haukan banza haukan wofi kike. Kawai baki kike, kina tunanin wannan zai sa tsorata ne, wannan ba zai sa tsorata ba, kin gane ko?
Mus'ab, ba fa barazana nake maka ba fa. Ba barazana nake maka ba fa. Zan fa aikata fa. Kana ɗaukan abun wasa ko?
Kin daɗe ba ki aikata. To duk abin da kika gani.
Kai, ka san mutuwa kuwa?
Kowa ita yake zaman jira.
Oh, haka ka ce?
Ƙwarai da gaske.
To yayi.
Barkanki da zuwa.
Barkanka. Ko na yi laifi ne? Kamar na yi laifi ko?
Oh, babu wani laifin da kike yi. Ana san duk wannan daɗewan da kika yi to tabbas akwai dalili.
To me kake zaton ya ɓata min lokaci na?
Ko wannan kwalliyar da kika rambaɗa, ai shi kaɗai ya isa ya sa ki ɓata lokaci.
Ni lokacin da muka waya da kai na daɗe da gama kwalliyata.
A, to ina ga ɗayan abin ne kenan ya sa kika ɓata lokaci.
Me kenan?
Ah, gani nan zuwa mana. Ai kin san ku mata gani nan zuwa baya hana ku zuwa a latti.
To ban burge ka ba kenan.
Burge ni kai, kin burge ni ƙwarai da gaske. Ai yanayin kwalliyarki da yanayin murmushinki, iya magananki, uwa uba kuma kyan fuska da kyau na jiki. Duk mutumin da ya kalle ki dole ki burge shi.
Me yasa duk lokacin da za ka yi ni sai ka ƙara gishiri gurin yabona?
Ai dole in zuba da yawa ai. Dole in zuba da yawa saboda ko da wani ya niyan sha ba zai ji daɗin shi ba. Ko kin ga laifina?
Ya kuka yi da shi? Ya haƙura ko bai haƙura ba har yanzu yana kan bakansa.
Yana nan akan bakansa, ba abin da ya canja.
Kamar yadda bai haƙura ba, ke ma kar ki haƙura. Ku zuba ke da shi har sai kin ga ƙarshensa. Kin gane ko?
Bikin fa ya matso.
Ha, lokacin da za ki buɗe masa wuta kenan ai.
Jidda, Mus'ab mugu ne da kike ganin shi kuma azzalumi ne.
Allah ya haɗa ki da azzalumin mai gida sai dai ki yi haƙuri.
Ni fa da ya ƙara auren nan, gara a ce karayar arziki ce ta same shi.
Ke kin san illar kishiya ma kuwa? Duk wahalar da kika sha da mijinki shekara da shekaru, lokaci ɗaya ta zo ta ce za ta raba ki da mijinki. Ke za ki yarda da haka?
Cabɗijan, wallahi ba zan yadda ba.
To kaɗan daga cikin illar kishiya kenan. Kin ga in za ki tashi tsaye ma ki tashi tsaye. Ina faɗa miki.
To, yanzu ƙawata tunda kika tashi hankalinki akan auren nan wancan ce kika gani.
Rukayya, idan ba za ki taimaka min ba, don Allah ki rabu da ni.
Ba zan taimake ki ba kuma ba zan rabu da ke ba.
Kina wahalar da kanki kuwa, don ba zan saurari dukkan abin da za ki faɗa min ba.
Ni so nake ki gane cewa duk wani mai son ki duk abin da nake gaya miki shi zai gaya miki.
Oh, za a yi min kishiya kina goyon baya, kuma wai ki ce wai kina so na ko? Taɓ, to amma ku Allah wadaran wannan soyayyar da kike min.
To, ni dai ina miki nasiha a matsayina na ƙawarki akan ki yi haƙuri, ki rungumi wannan auren a matsayin ƙaddara, kuma ki fata Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da kishiyarki. Amma idan
Dakata Rukayya, kin san me? Wallahi, wallahi, wannan auren da yake ga yiwuwan shi ko, to sai dai in bayan raina.
A'a Hindatu.
Ina za ka je?
Anguwa ne.
Anguwa? Ka gaya min gaskiya, ina za ka je?